Na san wasu daga cikinku suna fama da wannan matsalar, wato haka kawai sai ga ana ta kiranka video call ko kuma normal call a WhatsApp ba tare da ka san wanda yake kiranka ba, wato sai a kira ka da namba ko da baka da ita, wanda hakan yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, domin kuwa yana ba su matsala saboda wani bai san ka ba ko baka san shi ba, kawai in dai har ya samu lambar ka to yana da damar da zai iya kiran ka a WhatsApp voice call ko kuma video call, wanda idan ka ɗaga kuma za ka iya ganin sa ko ka ji muryarsa, wanda in har ya kira ka, wanda hakan kuma yana ɓata wa mutane rai, domin kuwa baka da lambar mutum, in shi yana da lambar ka kuma sai ya iya kiran ka. To a yanzu dai WhatsApp sun ba da wata hanya da za ku iya rufe wannan hanyar, wanda duk wanda zai kira ka dole sai dai idan yana da lambar ka kana lambar sa, sannan shine zai samu damar kiran ka a video call ko a normal kira na WhatsApp. Saboda haka da farko ka fara updating na WhatsApp ɗinka, idan ko already ka updating sai ka shiga, amma wannan yana amfani ne a WhatsApp guda biyu, GB WhatsApp, oh sorry, normal WhatsApp da kuma business WhatsApp. Baya aiki a GB WhatsApp saboda GB WhatsApp ba na kamfanin WhatsApp ba ne, suna iya rufe shi a kowane lokaci ko suna iya rufe mai amfani da shi a kowane lokaci, wanda shi ma dai yana da features waɗanda suka fi waɗannan ma sosai. Amma yanzu za mu yi magana akan normal WhatsApp da kuma business WhatsApp domin su ne ainihin WhatsApp da kamfanin WhatsApp ya yarda a yi amfani da su. Da farko ku shiga cikin WhatsApp ɗinku kamar haka, sai ku buɗe shi. Bayan ya buɗe sai ku duba daga saman nan akwai wannan ɗigo ukun, sai ku danna kamar haka. Bacin kun danna sai ku yi ga inda aka rubuta settings kamar haka, sai ya buɗe. Daga nan sai ku yi ga inda aka rubuta privacy nan kenan, sai ku danna. Daga nan sai ku yi can ƙasa, za ku ga inda aka rubuta, za ku ga nan wurin inda aka rubuta call nan kenan, sai ku danna wurin. Bayan kun danna to za ku ga ya kawo ku nan wajen, to nan sai ku danna sai ku kashe wannan wajen, wanda wajen yana nufin duk wata namba wanda ba ta cikin contact ɗinku ko ba ku san lambar ba, idan an kira ba za ma ku ga kiran ya shigo cikin WhatsApp ɗin ba. Misali waɗanda suka kira video call da sauransu, kiran ba zai shigo ba. Saboda haka sai ku danna alamar rufewa, wato ku rufe haka. To duk lokacin da wata namba ta kira ku wanda ba ku san ta ba, ba ku da saving ɗinta, to ba ma ku ji ƙaran kiran ba, sai dai daga baya idan kun dawo kun duba can ɓangaren da ake kira sai ku ga ita wannan lambar. In kun duba wannan ɓangaren kenan sai ku ga wannan lambar, ku ga saving ɗinta. Amma idan ba ku da lambar to ba za kiran ba zai ma shigo ba, in ya shigo ma ba ma ku ji sautin shigowar tasa. Kun ga wannan yana da amfani domin dukkan wanda ake damunsu da kira za su iya rufewa ta wannan hanyar. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, na gode.